Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Zan ba ku wani key update da ke faruwa, wani babban deal ne da aka samu tsakanin Indonesia, ƙasar Indonesia da kuma ƙasar America. Sun sign wani babban deal wanda jiya na yi magana na ce za kai ga haka, bai kai wato 24 hours ba, gashi nan an shiga wannan gonan nan. Impacting shi duka za mu magana a mu summarizing shi yanzu ga real quick on Qibla FM. Mu tafi yanzu da mu tafi. Duk inda kuke sauraron mu, na hope kuna having a good day. Wannan za mu ba da wannan details nan da sauri-sauri domin daga baya akwai shirin da za mu zo mu yi mu cikakken bayani. Wato energy minister, wanda yake shine Minister of Energy da kuma Mineral Resources na ƙasar Indonesia, ana kiran shi Bahlil wato Lahadalia, ya yi wani magana, ya ce wai ƙasar Indonesia ta wato tana sai mai 25% mai da take amfani da shi kasarta, tana sai shi da daga Middle East ne take sai 25%, amma yanzu wannan 25% nan ta kwashe, ta doke shi daga Middle East, za ta je ta kai shi wurin America, ta fara sai mai wurin ƙasar America. Yau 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 nan da zunna wannan magana ya fito. To wannan ya gaskata magana da na yi jiya cikin bayani da na yi on Qibla FM, inda na ce ƙasashen Larabawan nan da ƙasashen Musulman da ke Middle East su sani kuma su farfado, su san kaman an zo a bata musu filayen mai, kuma wannan filayen mai shine cinsu da shansu, shine ƙarfin wannan Middle East nan, shine kuma suke use as leverage da kuma influence. Na ce in aka gama kuma babbata wannan filayen mai nan, kasuwancin sai da mai ya komo ina? Wurin Donald Trump. Shi ya ce yana sadda mai, shi sa zuwa sai wurin shi. Ya yi wannan magana severally, ya kuma ce mai da ke Venezuela kuma hannun shi ke yana sayarwa, in za a siya zuwa gan shi. To she gashi nan ina maganan nan jiya, yau gashi abin da Indonesia ta fito ta faɗi. Ita wannan ƙasar Indonesia, duk duniya ta fi kowa yawan musulmai cikin kasa ɗaya, ƙasar Indonesia. Kuma wannan abin da ake yi daga Middle East wani abu ne da yake ƙasashen musulmai su suka fi yawa cikin impacting. America da Israel suka kawo hari, suka kama Iran hari. Iran kuma ta ce tana kare kanta. Cikin kare kanta tana jefe-jefe ta kuma yana shiga Israel, yana shiga wato bases in America gashi nan. Sannan kuma tana jefawa wasu jefe-jefen ya fara ma filayen mai. Filayen mai cikin Iran ana tabawa, filayen mai cikin Kuwait, Saudi da sauran ƙasashen suna nan, gashi nan ana tattaba su, ana babbata su. To wannan jiya da muke magana on Qibla FM cikin shirinmu mai ke faruwa a duniya kuma explained, na yi bayani inda na ce in ba su farfado da sauri ba, in aka gama wannan fadanga, za su gan kamar karfinsu ya ragu, influencinsu ya ragu, arzikinsu ya ragu. Za su fuskanta wannan, kuma wannan zai kawo musu babban matsala, zai kawo musu babban matsala, domin akwai wani tsarin rayuwar da suke yi daga Middle East nan wanda shi mai shi ke komi da komai. Ababen nan, wancan ababen da suke yin gefe-gefe nan, kidayayyun ababai ke basu na wato kuɗin budget. Doki Saudi example. Shi yasa Muhammad bin Salman ya ce yana so ya diversify economy Saudiya, ka ta yi over reliant kan wani abu, kan mai. Ya yi wannan magana. To wannan kuma abin da yake son ya yi daga Saudiya, yana yin shi ne step by step, domin mai wasu mutane nan ba su da anything outside da zai kawo musu replacement amfanin da ake ba su wurin riban da ake samun kuɗin mai. Shi yasa in dai Mai ya samu matsala daga Middle East, shi aka ce za a canja a kawo abin da zai replace wannan income nan na mai daga Middle East. To Middle East za ta yi zafi kenan sosai, za ta yi zafi, za ta yi zafi, domin cikin ƙasashen ma da kansu mutanen ƙasashen da suka saba da irin wannan reliance na su me sun fara ba gwamnatocinsu wato headaches, sun fara ba su headaches, sun fara ba su headaches. An ka doki misali kamar Najeriya, wani lokaci da aka zo aka cire wannan subsidy na mai, kun ga wani zanga-zangan da aka yi wurin nan. Aka yi zanga-zangan, Najeriya duka ta zafi, matasa, yara da manya ka fito. In recent history wannan zanga-zangan ya girgiza Najeriya. To imagine a ce maka irin wannan zanga-zangan nan ya cika ko'ina cikin Middle East, Qatar, Kuwait, Bahrain, Oman, Saudi, UAE, gashi nan ka ta zuwa haka nan. Imagine, ka san kamar wurin nan zai zama wani ɓangaren duniya ne zai sake ne completely, zai sake, zai sake. Irin wannan abin nan yana sake system, ya sake kuma ƙasashen nan. Shi yasa wannan aikin da abin da ake yi na koko na wato filayen mai wurin nan, in an gama, in abin ya koma da su baya, na tun na yi bayani jiya inda za a komo ana sai mai. Gashi nan washe garin da na yi maganar shi, ƙasar Indonesia, ƙasar Indonesia a bakin mai Minister of Energy da kuma Mineral Resources na wannan kasa wanda ake kiran shi Bahlil Lahadalia, shi ya yi wannan magana. Ya ce Indonesia tana sai 25% mai da take amfani cikin ƙasar ta, tana sai shi daga Middle East ne. Amma shi wannan mutumin ya ce wai za su divert wannan kasuwancin nan su je da shi su fara sai mai nan daga America, domin su samu tabbas kamar za su samu mai, suna su samu tabbas. Ta wannan ba matsala ciki, amma dai timing nan ne yasa mutane suka gan kamar Indonesia ba ta yi lissafi mai kyau ba. Amma ita kuma Indonesia tana da large population, wata na need mai nan ta run economy ta da shi, ce ta ba ta da choice. Domin in ji mutumin ne ce wai mai Strait of Hormuz ya yi sanyi, wurin ya yi zafi, yana fada, kuma kasuwancin ya yi sanyi, mai bai shiga bai fitowa. Ya ce to ina wani wanga wurin, wai ba wani mai da za su sayi wurin nan, shi sa su sun move sun zai da shi a business nan daga America. Sun move sun tafi da shi wurin nan. Kuma banda wannan kuma tana sai 30% mai ta ita Indonesian nan na mai na wato gas, tana sai shi kuma daga wato Middle East. Shi kuma wai tana neman replacement shi, wai tana neman replacement shi. Bi ma'ana za ta fita da 25% cinikin da take ma Middle East, ƙasashe musulmai da Larabawa, wannan 25% za ta fita da shi wurin nan. Yanzu kuma 30% kuma na wato shi wannan liquefied petroleum gas da za ta fita da shi wurin, kuma tana neman inda za ta kai shi. Kuma prediction na nuna ta zo da shi America, ta zo ta sayi nan. To wannan kuma ya kara ba mutane shakka, menene manufa me wato Donald Trump ya zo nema daga Iran da kuma Middle East? Za su ce maganan nan shi ke yake fito wannan. To banda Indonesian ga, akwai wasu ƙasashe da dama kuma da suka ce suna duban around inda za su fara siyi mai, za su diversify. Da yawansu kuma ina gaya muku za su zo bakin kofan Donald Trump, kuma zai samu dealin da zai yi da mai da ke Venezuela. Business ba komi, ba laifi a business, amma abin da ake yin ga ba so abin inda ya zamana wannan wutan da ake ciki ya zamana kaman saboda irin wannan kasuwanci ne da shanin mai gani, gaskiya mutan duniya za su ce ba ya adalci ba, za su ce ba gyara ba, domin Ana barna kuma ana kuma dealin mai ciki. To ita ƙasar Indonesia, wasu musulmai sun fara faɗi mata kaman ta sa su kunya, bai kamata ta yi wannan sabon yarjejeniyan ba. Wai ko da tana buƙatar mai, bai kamata ta je ta ce ta fidda wannan 25% Middle East kuma ta komo da shi a ɓangaren ciki waɗanda suke yakan Iran da kuma ƙasashen Middle East ba. Wai bai kamata ba. Ko mu ce wani ɓangaren da take yakan Iran da kuma ta sa Iran kuma take jefe-jefe cikin Middle East nan. Wai Indonesia ba ta gyara ba. Amma kai mai sauraro, kai kuma kana da naka fahimta. Shin kaga matsala, kaga laifin ƙasar Indonesia da ta zo ta mai da kasuwancinta kuma cinikin ta ce za ta so sayi mai 25% na wurin America? Kaga laifinta ko dai a'a business ne? Wasu sun ce business ne, kasuwanci ne, daban ne da wannan abin da ake yi. Wasu kuma sun ce a abu dai ne na nuna cewa kaman abin nan akwai yaudara cikin shani. Amma mun zo mu karanta naku kuma wato comment ku rubuta. Suna na Fuad Umar, mun dawo ba da jima ba mu ci gaba da sauran tattaunawar mu from Kibla FM. Na hope duka ku have a good day. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.